Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wani fitaccen mawaƙi, wato Nura M Inuwa, haɗi da waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani kamar haka, wato Sheikh Bello Yabo da kuma Sheikh Kabiru Gombe. Duk da cewa tabbas mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki wajen ganin cewa Sheikh Bello Yabo ya tausaya wa babban mawaƙi Nura M Inuwa dangane da abin da ya same shi, kuma bugu da ƙari shi kansa Sheikh Kabiru Gombe ya turo wa Nura M Inuwa saƙon ban tausayi ko kuma ce saƙon ban gajiya dangane da wannan abu da ya same shi, dai kuma ya ƙara jinjina mishi domin ɗaukakar da ya samu da kuma gudunmawa da yake bayarwa ta ɓangaren isar da saƙo ta harshen waƙa. Sai dai akwai maganganu da yawa ta ɓangaren maƙiya, ko mu ce waɗanda suka sa Nura M Inuwa a gaba, wanda suke so suka bayan shi, inda wasu da yawa suka hana shi rawar gaban hantsi. Sai dai a yanzu mun samu list ɗin sunansu kuma mun samu dalilin da yasa suke takura mishi dangane da hakan. Inda wasu da yawa sun so a kai su kotu ko ma a ce an kai su kotu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo a faɗin duniya, waɗanda suke so su fara harkar YouTube channel domin su dinga ɗora waƙoƙinsu a kan YouTube channel, da kuma sababbin masu comedy har izuwa tsofaffi, da kuma bugu da ƙari har ma izuwa waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel, kama irin mawaƙa, masu harkar fina-finai da comedy da program har ma da project. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp domin a buɗe muku sabon YouTube channel. Ina wayanda suke so za su ba da talla ta ɓangarorruka daban-daban, kamar mutanen da suke harkar business, wato kasuwanci, wayanda suke so za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Kamar 'yan kasuwa wayanda suke zaune a guri ɗaya da kuma wayanda suke yawo, wanda suke so a san abin da suke siyarwa da kuma abin da suke yi, da kuma harkar masu ba da magungunan gargajiya da na zamani. Ku sani cewa dukkaninku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye domin ƙulla kasuwanci ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke so za a yi musu waƙa, wato waƙar biki, ma'ana waƙar aure kenan, ko kuma waƙar sarakuna ko waƙar siyasa ko kuma waƙar soyayya, ko kuma kana so za a waƙe ma wani ko kuma za a waƙe ma wata. Kai kanka ka sani cewa za ka iya ɗaukar wannan namba tamu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa, musamman ma ɓangaren tarihin rayuwarsa da wahalhalun da ya sha da kuma ɗaukakar da ya samu ta ɓangaren rayuwa daban-daban. Nura M Inuwa tabbas ya sha wahalhalu ta ɓangaren rayuwa daban-daban, inda shi kansa ba zai iya cewa ga adadin wahalar da ya sha a rayuwa ba. Inda tun 2007, wato a 2007 tabbas Nura M Inuwa a lokacin ba ma kowa ne ya san shi ba. Tunda shi kansa Nura M Inuwa ya sha gwagwarmaya ta ɓangaren tarihin rayuwa, domin Nura M Inuwa ya taso ne a gidan babu, wato gidan talakawa. Inda tun yana firamare ya yi firamarensa ne a makarantar gwamnati, wato ba makarantar da zai dinga biyan kuɗi ba. Tabbas wannan waƙa da yake yi a lokacin da yana firamare, tun a lokacin ya fara sha'awar waƙa, sai dai tun a lokacin yanayin jikinsa bai nuna masa cewa ya dinga yin abubuwa daidai ba, ko mu ce ya dinga yin abubuwa da yawa ba. Domin tun a wannan lokacin wasu da yawa sukan yi mishi kallon cewa shi mace ce, wato a lokacin da Nura M Inuwa yana ƙaramin yaro. Tun yana kan firamarensa har izuwa jiniyo, a lokacin komai nashi ba shi da bambanci da na mace. Domin a lokacin tabbas Nura M Inuwa yakan yi kamanceceniya da mace tun daga yanayin tafiyarsa da yanayin jikinsa da yanayin motsinsa da kuma yanayin muryarsa. Hakan ne yasa mafi yawancin abokansa a wannan lokacin suke yawan tsokanar shi, suke mishi wulaƙanci. Tun a lokacin da Nura M Inuwa yana matuƙar jin haushi, yana matuƙar kyarar wanda yake mishi wannan abu, har ya dawo baya jin haushi, har ya dawo ma yakan ɗauki abun bisa wasa. Sai dai tabbas an ce akwai kalar wasan da mutum zai ma ba zai taɓa ƙule ka ba, ma'ana ba zai taɓa ƙure ka ba. Kuma ba za ka taɓa jin haushinsa ba, sai dai kuma tabbas akwai kalar wasan da mutum zai yi ma dole za ka ji haushinsa kuma dole za ka dinga jansa da rigima, domin tabbas wasa an ce kala-kala ne. Wannan lokacin ne ya sa tabbas a wannan lokacin Nura M Inuwa ya samu waɗanda suke matuƙar jin Yake matuƙar jin daɗin mu'amala da su domin sun iya wasa kuma sun iya yin mu'amala da mutane. Sai dai a wannan lokaci nan ma dai ya ƙara samun waɗanda ko kaɗan ba su iya wasa ba, sukan yi mishi tsokane shi kuma sukan yi mishi wulaƙanci tun a lokacin da yake harkar karatunsa. Sai dai duk da haka ya yi ƙoƙari ya tsallake ɓangaren karatunsa har ya gama firamare, ya shiga junior, yana shan baƙaƙen maganganu ta ɓangarorika daban-daban. Sai dai a lokacin mata suna matuƙar son shi. A dai wannan lokacin Nura M Inuwa yana cikin junior. A wannan lokacin ya so tabbas ya fara harkar waƙa, sai dai bai samu dama ba, domin idan ya ce zai waƙa a wannan lokaci, shi da kansa ya san abin da zai biyo baya. A lokacin iyayensa suka fara tunanin cewa ya kamata a ce a ɗan samo mishi sana'ar da zai fara, domin idan aka bar shi a haka tabbas ba a san abin da zai haifar ba. A lokacin mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi wani gareji inda aka koya mishi, ko mu ce ake koya mishi ɓangaren gyaran mashin. Inda a wannan lokacin da Nura M Inuwa ya fara gyaran mashin, lokacin ya riga ya kammala junior, yana cikin senior, lokacin yana ajin ƙarshe. A lokacin Nura M Inuwa ya fara tunanin cewa zai fara harkar waƙa. Waƙar da Nura M Inuwa ya fara yi waƙa ce ta soyayya, inda ya waƙe wata, duk da dai mutane sukan ce ba su santa ba kuma ba a san sunanta ba, kawai dai waƙar dai ya yi ta ne domin more rayuwarsa kuma domin jin daɗin rayuwarsa. A lokacin da ya yi wannan waƙa, tabbas mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki wajen ganin cewa ba su yarda ba, kuma ba su yarda da cewa shi ya waƙa ba, kuma bugu da ƙari ba su yarda da cewa shi ne zai iya wannan waƙa ba. Sai dai duk wanda ya ji muryarsa ya san da cewa tabbas shi ne ba wani ba. A wannan lokacin Nura M Inuwa ya ci gaba da yin waƙoƙinsa, amma dai waƙoƙi ne wanda tun a zamanin za a.